Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Ƙuruciyar Minal, kashi na 43. Wanda marubuciya Miss Auntie Clabanti ta rubuta. Safwan ne da Sahir suka shigo ɗakin Yazid da gudu suna faɗin, "Daddy, ya jikinka?" Murmushi ya yi tare da rungume su. Lokaci ɗaya suka kwanta mai, hakan yasa babu shakku ya yarda cewa yaran shi ne. Ayush ce ta shigo tana faɗin, "Kai ku yi a hankali, kun san daddyn ku ba shi da lafiya." Dariya suka yi suka ce, "Daddy, ka ji Anti Ayush ko? Wai muna damun ka." Dariya ya tare da cewa, "Yaushe yara ne za su dame ni?" Ayush sai ta ce, "Ɗan uwa, akwai abin da nake son faɗa maka." Gyara zama ya ce, "Kaga dai yanzu shekara 7 kenan da rasuwar momin Safwan. Ya kamata ka ƙara aure ko don su." Jinjina kai ya ce, "Wannan gaskiya ne, bari zan nemo musu momi. Kuna so ko?" Suka ɗaga kai da sauri tare da fada da murmushi. Amma dai Sahira abin bai kwanta mishi ba. Ayush ta ce, "Ai na samo maka mata. Kuma in kana son ka haɗu da ita ka faɗa min." Shiru ta yi kamun ta ce, Ko ban ganta ba na san zaɓin ki yayi, don haka na amince kawai zan aure ta." A kwana tashi kamar wasa auren da Yazid da Safina saura sati ɗaya cir, lokacin da iyayen na suka ji sun yi mugun mamaki da lokaci ɗaya ta fitar da miji, amma ba su kawo komai ba a kansu, ganin wanda za ta aura mutumin arziki ne. Ayush sai rawar kai ake, yayin da Yazid kuwa zai yi aure ne saboda yaransa, don shi yanzu ba mace bace a gaban shi. Minal zaune a falon Ummu suna shan rake ta ji kamar maranta ya ɗan murɗa. Dakewa ta yi ta ci gaba da hira. Can sai ta fara tsari, amma abin da ke damunta shine ta kasa yi. Ta ɗan kewaya ya kai su 10 Ummu tun bata lura da zuriya har dai ta lura. Hankalinta ya dawo kan Minal. Ko da Minal ta zauna Ummu ta ce, "'Yar nan ce lafiya dai ko? Na ga sai zuriya kike." Murmushi Minal ta yi ta ce, "Ba komai." Abinci Ummu ta zubo mata musu suka ci. Minal ta ɗau kwanon za ta wanke, Ummu ta ce ta bar shi, ita kwa ta dage. Tsugunawa ta yi ta fara zuba omo, babu shiri Ummu ta miƙe ta karɓa tare da fara wankewa. Daidai lokacin Sabi ya shigo yana fito. Wani ashar ya danna tare da ɗauke Minal da mari har sai da ta faɗi ƙasa, wanda ya janyo tsananta mata naƙuda. Ya ce, "Ban san cewa ke 'yar daƙiƙiya ba ce sai yau, idan ba hauka ba ya za ki yi ki sa uwata aiki?" Wani mayuka kake ji tagwaye guda biyu Ummi ta ɗauke shi da suwar biyu tare da mangare shi. Hankali ne ya yo kan Minal saboda ihun da ta tsala, nan fa Ummu ta sa ya kira mata uwani suka sa Minal a ɗaki. Yanda suka yi ni haka suka ga dare daidai an fara kiran sallah asuba. Allah ya albarkace su. ‘Yan biyu mata ‘yan cikul-cikul gwanin sha'awa, daɗi Ummi ta dinga ji kamar jikokinta na gaske. Kankace mai maƙwabta da munafukai da ‘yan tsurku ana ta shigowa domin ganin yara. Kowa na tofa albarkacin bakin shi. Sai dai an fara tuƙa tsiya da Minal ne lokacin da aka zo wankan jego. Ai sam bata san da zancen ba. Sai da ta yi da kanta haka aka haƙura. Aka bar ta tunda ba halin a yi mata ƙarfa-ƙarfa. Sati na kewayowa aka sha suna daidai gwargwado aka samu Sahala da Zayyana. Kuma a wannan ranar ne aka ɗaura auren Ango Yazid da amaryar shi Safina. Har 'yan kawo amarya suka gaji suka watse, ango shiru. Su Sayir ne suka shigo suna murna suka rungume ta suna faɗin, "Mominmu. Sannu da zuwa." Yaƙe ta yi musu tana ɗan tutture su a dabarance, yayin da a ranta take cewa, kai in dai yaran nan kamannin ubansu suka ɗauko to lallai na jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Ɗalewa tsakiyar gadon suka yi suna tsalle ta daka musu tsawa.
Kowa suɗuf suɗuf suka fice suna kallon juna. Bayan sun fita, Safwan ya ce, "Momin nan ba ta da kirki." Sahir ya ce, "Maybe ƙawayenta ne suka ɓata mata rai." Rugawa suka yi da gudu abinsu ko a jikinsu. Shiru Yazid bai shigo ba har bacci ya ɗauki amarya a wajen mutumin ku. Tunda aka ɗaura aure ya shige ɗakin shi ya kwanta. Ba ku ƙara jin ɗuriyarsa ba, yana ji aka kawo amarya. Aka gama budiri aka wuce, tsaki ya ja tare da kwanciya. Haka kawai yake jin haushin kowa da ke tare da shi. A lokacin ji yake kamar ba. Minal kuwa tsakar dare Zayyana ta tashi ta fara su kuka. Aka ba ta mama an yi duniyan nan amma sai kuka. Ba su suka rantsa ba sai bayan asuba, yayin da Sala ta dinga bacci kamar gawa. Bayan shekaru 8, ɗauke shi da mari Safina ta yi tare da cewa, "Wallahi Sahir, idan baka fice min a ɗaki ba, za ka raina kanka. Idan ba rainin hankali ba da ban yi ni ba za ka gani ne. Tsabar munafurci za ka wani zo wai gaishe ni, kuma saura in ji ka faɗa wa ubanku ni da kai ne." Mangaje shi ta yi tare da fita ta kunna TV a falo tare da ƙure murya kamar sinima. Momi ce ta fito tare da cewa, "Ba Safina, irin wannan murya sai ka ce sinima, ki rage muryar tibin mana." Tafiya Momi ta ci gaba da yi, amma me sai Safina ta ja tsaki. Jiyowa Momi ta ce, "Ke Safina, kar ki ga ina ɗaga miki. Ki nemi ki kawo min hauka a gida. Kina ji na ko? Wala idan bai kiyaye ni ba za ki sani. Aikin banza da wofi." Mekewa ta yi tare da cewa, "Ke tsohuwa, dakata ki ji." Momi ce ta datse ta ta hanyar cewa, "Uwarki ce tsohuwa." Ɗaga hannu ta za ta wanke Momi da mari, Ayush ta yi caraf ta riƙe hannunta sannan ta yanka mata marin. Dariya ta shige da shi kamun ta tattare zani, nan fa suka zage dantse suka casu suna juna. Aisha na faɗin, "Dama karuwancinki na bariki kika yi," yayin da Safina ke faɗin, "Ai ya fi min zama da wannan ɗan wahala wanda tun da muka yi aure sau ɗaya ya riƙe hannuna." Momi ne ta ƙoƙarin raba su aka mangaje ta ta doke kai da gini. Ashar ta danna tare da cewa, "Ya sun babu abin da zai hana ɗana sakinki." Dariya Safina ta yi, "Wai ɗanki, ke baki ji kunya ba? A shekara ta 2 a gidan nan na gano ba ɗanki ba ne. Kuma da yake zancen saki, ai gara zawarci da auren nan. Sai dai babu inda zani yadda na wahala na shekaru 8. Wallahi kuma ba za ku ji da daɗi ba. Kuma wata shegiya ta ce za ta faɗa mishi ta ga ikon Allah." Komawa ta ta zauna kan kujera tana ki take sanadin faɗar da suka yi tare da turo ɗan kwali gaban kai. Cikin tsoro Momi da Ayush ke kallon juna kamin suka yi wuf suka shige ɗaki tare da yin kuskus. A ɓangaren Siminal kuwa ta auri Sabi. Ta auri Sabi, sai dai dukan yau daban na gobe daban. Ga Umma Amina ba ta da lafiya, wannan dalilin kaɗai ya sa Minal ba ta gudu daga gidan ba. Zayyana da Sala ne a ƙofar gida, Sala na ‘yar carafke yayin da Zayyana ke ‘yar gala-gala a kan hanya. Yaran unguwa babu wanda ya isa ya taka, idan za ka taka kuwa ka wuce to dole ta mare ka. Haka yara ke ƙin zuwa aike saboda ta kasa ta tsare tijarar ta yafi na mahaifiyarta. Da daddare Minal da Sabi suka yi wani faɗan, hakan ya sa ya zaro wuƙa zai sai kokawa suke ya fara yi suka buge lantarki. An kaɗe shi ta yi ya faɗa, aiko a rashin sa'a ya faɗa a kan wuƙar. Ihu ya saki, hakan ya tsoratar da Minal sosai, babu shiri ta ɗauki Sala, wacce take shiru-shiru kuma ba ta da kuzari. Tare da tashin Zayyana cijewa ta fara yi, Minal ta ce, "Idan baki miƙe kin tafi ba gobe za ki mutu." Babu shiri ta riga su isa bakin ƙofa. Tafiya suka yi sosai cikin daren wajejen ƙarfe 3. Jiri ya ɗauki Minal ta su matsawar tashin hankali, ga tsoron kisa. Ga ɗaukar yarinya, ga shi yanayin ta ta bar jikin Ummu, anya kuwa ta mata adalci.
Ta ɗauke ta ba tare da ta san kowa ba, kamar nata ta yi mata komai, amma da abin da za ta saka mata da shi kenan. Kai amma fa yaranta fa, tunda duk da ba ita ta kashe Sabi ba, ita za a ɗaurawa, balle an san ba sa jituwa. Ga Ummu kuma rai a hannun Allah, hawan jini ya addabe ta. Jijjiga kai suka fara yi suna kuka suna kiran sunanta, wani ya hasko su da torchlight tare da cewa kai suwaye a wajen ne. Motsawa ya yi ganin kamar yara ne, ya haska fuskar Minal ya yi cikin rawar baki ya ce, ‘yar uwa ke ce. Gumi ne ya tsatsafo mishi. Cikin tashin hankali ya sake furta ‘yar uwa. Ashe rai kangarai ɗaukar ta yi tare da cewa yaran su biyo shi. Zayyana ta ce ka san mu ne, ina za ka kai mu ummunmu? Bai kula ta ba suka iso gidansu, ɗakin mahaifiyar shi ya kai ta. Ummu Sabir tana cin goranta ta ga ya faɗo mata da mace da yara, ta ce kai ɗan nan me zan gani haka? Ya ce Ummu na san ba za ki so ba, amma ki daure ki danna zuciya. Kin ga matata ma ta bar gidan nan ne sanadiyar ki. Kwata-kwata ba na iya zama da mace saboda ke. Ki daure ki bar wannan baiwar Allah ta zauna ko na lokaci kaɗan ne. Zaki ta ja ta ce kar ka fice da waɗannan ababa a ɗaki, ka fice da su, kai ma sai in tsine ma. Hawaye ne suka cika masa ido, jiki a sanye juya ya fita tare da kai su ɗakin matar shi. Kwantar da Minal ya yi sannan ya yayyafa mata ruwa a hankali ta ce ruwa. Ruwa ya ɗauko ya ba ma Zayyana ya ce ta bata, sannan ya fito zai samo abinci. Garzayawa ya koma gidan da yake gadi ya sanar da su abin da ya faru. Nan suka ba shi abinci da wasu surutu suka ce da wasu suturu suka ce ya kai ma Minal ɗin. Ko da ya dawo Minal har ta ɗan ware, nan ya ba su tare da ficewa sallar asuba. Bayan ya da ta masa godiya har da hawaye kamin ya ce ni ko kamar ta ce ni ko kamar na san ka. Murmushi ya ce ɗan uwa ne fa. Shiru ta yi ta gama nazari ba ta gano wani ɗan uwa ba. Nan Sabir ya labarta mata yadda aka yi ta dinga yi masa godiya. Ɗakin mahaifiyarsa ya leƙa ya sanar da ita zai koma bakin aikin shi. Ɗauke kai ta yi tare da faɗin da fatan tare za ku tafi. Ya ce ba baba ki yi haƙuri. Za su bar gidan nan amma yanzu ki ɗaga musu ƙafa. Na ji kawai ta ce hakan ya sa shi sauke ajiyar zuciya har da godiya sannan ya fice. A hanyarsa ko tunanin halin mahaifiyarsa yake inda harka ta ba da kuɗi. Ba ta ba da kuɗi ba ne to ba za a yi da ita ba. Tunda ya rasa aikinsa ya kasa gane kanta. Haka ya isa wajen aiki hankalinsa ba ta ba. Samu ya gidan ana ta shirye-shirye ya tambayi me bawa fulawar ruwa me ke faruwa ne. Ya ce baka san cewa yau diyar Alhaji ta biyu za ta dawo ba. Sabir ya ce ikon Allah gaskiya na ji daɗi. Mai bawa fulawar ruwa ya ce lallai an bar ka a baya ka ce ka ji daɗi. Wannan yarinyar ba ta ganin kowa da gashi a tsakiyar ka. Sabir ya ce kaga malam ni ba na son gulma. Sannan ya koma bakin aikin shi. A gida kuwa Sabir yana fita mamarsa ta fito ta samu Sale da Zayyana a bakin rijiya. Wacce gugar ta yi waye ba ku izinin shan ruwa a gidan nan? Ta ƙwace gugarta. Zayyana ta ce ki muke ji, ta ce kin ci. Sale cikin muryarta na abin tausayi ta ce ki haƙuri, idonta sun ciko da hawaye. Minal ce ta fito tana ƙoƙarin ba da haƙuri kawai Ummu Sabir ta dungure kan Sala kan ci. Kankace ta faɗa rijiyar. Wani irin ƙara ta saki ta fara ihun neman taimako, mutane ne suka shigo aka ciro ta kamar gawa. Ƙoƙarin ceto ta samarin suke amma Minal gani take kamar kashe ta za su yi. Hakan ya sa ta karɓi ‘yarta ta wuce suka fice a gida. Allah wajen mutane suka yi da irin halin Ummu Sabir sannan suka fice. Tana tafe ba ta san inda take wulla ƙafarta ba don ta ji ji take kamar tana ɗauke da gawar ‘yarta ne duba da yanayin Salan.
Zayyana ne ta ja hannunta ta zaunar da ita a bakin wani gini. Ta ce, "Ummi, ku zauna a nan, bari in kawo mana ruwa." Tafiya ta fara, bata ma san inda za ta samu famfo ko rijiya ba don sun fara shiga cikin Abuja. Fiya wata kuwa sai ka siya. Yazid ne zaune a ofis yana shan tea, sai ya tuno cewa yana da meeting, kuma personal assistant ɗin shi bai tunatar da shi ba. A cikin ɓacin rai ya miƙe tare da danna ƙararrawar neman shi, wanda ya sanadiyar faɗuwar wayan shi ya fashe. Shiru ya ja na minti 2 suka wuce, hakan ya sa ya ɗan sassauto tare da tunanin ko baya kusa ne. CCTV footage na ofis ɗin shi ya duba, amma me bacci take har da yawon bacci. Wani tafasa ya fara yi, bai san sanda ya jefi gini da wayarsa ba. Babu ɓata lokaci personal assistant ya san inda dare ya mashi, yayin da Yazid ya fice domin nemo wani waya, duk da kuwa zai iya sawa a kawo mashi, amma duniyar yanzu sai an yi connecting waya wanda za a iya samun muhimman abubuwa. Zayyana na tafe hannunta riƙe da ₦10 da aka taimaka mata da shi har ta iso wajen traffic, wata mota ta gani. Boot ɗin shi a buɗe, kawai ta je da gulma wai za ta rufe. Kuɗinta ne ya faɗa ciki, don haka ta shiga za ta tafiya motar ta fara yi sanadiyar hannun da aka ba su. Nan ido ya raina fata, ta ihu har ta gaji, amma mai motar ya ƙura sauti, don haka baya jin daɗin baya ji. Daɗin abun ma boot ɗin a buɗe yake, don haka tana shan numfashi. Cikin gari suka shiga, nan fa ta saki baki tana kallon ikon Allah. Abin da ya sa mutane kuwa ba su ganin ta saboda a kwance take, kuma boot ɗin bai wangale sosai ba. Mai motar yadda mai motar zai gani ta mirror ya rufe. Jin an tsaya ya sa ta ɓuya cikin rigar motar. Ai kuwa bai fi sakan 3 ba security suka duba boot ɗin, inda suka ce masa, "Malam, wannan rashin kula ne, kana barin boot ba a rufe ba." Dariyar Hausar security ya bawa Zayyana, ƙunshewa ta yi yayin da suka rufe masa boot ɗin, amma bai rufu ba. Nan suka gane cewa hook ɗin ne ya ɓaci, sannan suka bar shi yana bayan sun mai warning. Ciki ya shiga ya yi parking, sannan ya fice. Bayan kamar minti 5 sai ta fito, ƙoƙarin karanta abin da aka rubuta a sama ta yi. Dariya ta kyalkyale da shi ta ce, "Kai, ni banza ce wallahi, Shoprite ne fa aka rubuta. Amma suka wani rubuta Shoprite, gaskiya wawaye ne. Wasu family masu yawa ne za su shiga." Ta shige cikinsu. Suka shiga tare, nan ta fara ciyar da idonta abinci. Official idan sun ganta sai su tambaye ta ta harshen Turanci. Ita kwa da yake kwakwalwar kamar na uwarta ne, sai kawai ta nuna wani ta ce can, sai ta gudu. Su kuwa ba su gane ba, duba da kayan jikinta sabbi ne masu kyau wanda aka ba wa Sabir ya ba su, kuma tana cewa bata kai, duk da cewa bata kai mamanta ba, sai dai kana ganin ta za ka ga siffar 'ya'yar masu kuɗi ce. Tana cikin tafiya ta iso wani na'urori, sakan ido da baki ta yi tana kallo. Cikin ƙaramin muryarta da ta yara ta ce, "Kai jama'a, kaga wayoyi masu kyau ba irin na Ummi ba, bari in ɗauko mata wancan." Juyawa ta yi ta ga wani ya fito, mutane biyu na bin shi a baya, sai ta ji ana sanarwa da Turanci. Ta ba baki ta yi ta ce, "Ko me suke cewa oho." Wallet ɗin mutumin ta ga ya faɗo, da alamun bai lura ba, don haka ta ɗauka. Buɗewa ta yi ta ga kuɗi, har ta juya da gudu tana jin daɗi, sai ta tuna abin da Minal ta faɗa musu. Misalin abin da ba naki ba kamar wuta ne, shin za ki ɗauki wuta balle ki ci? Jiyowa ta yi da gudu ta fara bin shi tana, "Uncle, uncle." Yana tafe yana ji ana ta uncle, amma bai ɗauka da shi ake yi ba. Jin ana uncle mai kamar Laraba ya sa shi tsayawa tare da ganin wake damun mutane da ihu haka. Wata yarinya ce ta tsaya a gaban shi tana ki cikin kufula ya ce, "Lafiya?"
Cikin yatsuna fuska irin na kare na mun wayo, Zayyana ta kama kunkumi tare da cewa, "Ka ji min mutumin nan fa, ka ma rasa abin da za ka ce min sai lafiya, kar ka ga shekara na 8, ƙarfi gare ni." Nausa hannu da kafa ta yi yayin da ta yi murmushin gefen baki. Ya ce, "Calm down, little girl, me kike so?" Ta ce, "Ni ba little ba ce ba, ehe, big lady nake. Ina jin ki uncle." Yana sauri kau da kai ta yi tare da miƙo mishi wallet ɗin shi. Shafa aljihun shi yayi, ya ji babu, murmushi ya ɗanyi ya karɓa tare da shafa kanta ya ce, "Godiya nake, boss lady." 5K ya miƙo mata ta karɓa ta jujjuya, ya ɗau tare na ne sai ya ga ta ɗauki ɗaya ta dawo masa da sauran, ta ce, "Daga gani manyan kuɗi ne, don haka ƙulli ɗaya ishe ni a madadin waɗannan, ka mayar da ni wajen ummina." Murmushi ya ce, "An gama, boss lady, mu je, sannan ki riƙe waɗannan ɗin ma na baki." Washe baki ta yi ta ce ta gode, sannan ta riƙo hannun shi suka fito. Mota suka shiga, nan ta faɗa masa abubuwa. Sai da ta riƙe a kanta nan inda ta bar Minal ya ce, "Boss lady, wannan wani irin kwatance ne, babu sunan unguwa sai sunan wani gini, ta ina zan gane?" Direba ɗinsa ne ya ce, "Na gane wajen sa Yazid." Ya ce, "To mu je." Suna cikin tafiya ta ce, "Kai, gaskiya uncle, motar ka na da kyau." Ya ce, "Allah ko, boss lady? Ni kam ya sunan boss lady?" Cikin jin daɗin zancen ta gyara zama ta ce, "Sunana Zayyana, za ka iya ce min Zayya. Kaifa uncle, ya sunanka?" Ya ce sunana Uncle Yazid. Ta ce, "Na ji daɗin ganin ka, Uncle Yazid." Hirarsu suka ci gaba da yi har suka iso. Ta ce, "Yauwa, tsaya a can, ga su can." Buɗe ƙofa ta yi ta sako tare da cewa, "Uncle, na gode. Sai wata rana." Ya ce, "Ba boss lady, ba kya so in ga mu ne?" Ta ce, "Ok, no mommy. Mommy na kyakkyawa ce, sai da kuɗi ake ganin ta." Rugawa ta ya guje zai bi ta, sakataren shi ya ce, "Sa, mutanen nan sun iso. Muna meeting a hall kuma kai suke jira. Masu neman aiki, personal assistant ɗinka sun haɗu saboda interview." Hakan ya sa ya haƙura tare da sa ran zai dawo domin meeting ɗin. Mahimmanci ya ce ya kalli fuskar maman, amma ta ba shi baya da alamun mutanen da ke cikin motar gefen ta ke mata magana. Zayya tana isa ta ga wasu 'yan mata suna faɗin, "Baiwar Allah, ya haka za ki zauna da yarinya mai bacci a titi kina kuka?" Ɗauke kai gai ta yi, ganin sun takura ya sa ta ce cewa ta mutu. Zayya ta ce, "Me Ummu, me kika ce?" "Sala ta mutu." Har idonta ya ciko da kwalla ya fara zuba, faɗuwa ta yi a gwiwanta ta matso kusa da ita ta ce, "Ƙanwata, kar ki banni dan Allah." Ɗaya daga cikin 'yan matan ne ta ce, "Kar ki ce ta mutu, mu je gida a kawo likita. Ya duba ta dai tana da rai." Mikewa Minal ta yi cikin fitar hayyaci ta ce, "Kin tabbata tana raye, baiwar Allah? Kar ki saka min rai fa." Sai a lokacin suka kalli fuskar ta, take suka ja da baya bayan suna faɗin, "Wayyo Allah, mun shige su." Nafisa ta ce, "Anti, me nake gani haka?" Ta uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.